A cikin damuwa da masu ciwon shuga suke ciki, babban abin da yake damunsu shine raɗaɗin kafa. Raɗaɗin kafa kuma in an yi wasa da shi yana kawo cuta a kafa, ya kawo wani yanayi da dole sai an yanka kafa. Kowane sakan 30 ana yanka kafan mai ciwon shuga, amma kar ku ji tsoro, ba kowane mai ciwon shuga bane yake samun kansa a wannan yanayi. Don in ka lura da shuganka, ka lura da hawan jini, ka lura da kafanka, wayannan damuwan ba za su same ka ba. So yaya mai ciwon shuga zai tabbatar ya lura da kafansa yadda duk abun nan ba zai same shi ba? Na ɗaya shine dole ka gyara shuga. Muddin baka gyara shuga ba, ba yadda ba za ka samu kanka a wannan hasarin ba. Ka gyara BP, ka gyara cholesterol, ka tabbatar baka shan taba. Kuma ita kafan, ka lura da kafa. A cikin yadda za ka lura da kafa, na ɗaya shine banda tafiya ba takalmi, kuma kowane rana kana duban kafanka. In ma ba za ka iya duban kafa ba, ka sa wani ya duba ma kafa. Me ake duba? Ana duban ko akwai wani ciwo ko akwai wani kumburi. Banda haka kuma, in za ka yanka kumbanka, ka tabbatar ka yi amfani da nail cutter, kar ka yi amfani da ita reza, don reza wani lokaci za ka iya jin ciwo. Kuma in ka zo yanka kumban, kar ka yanka can can zuwa ƙarshe don kar ka ji ciwo. Ka san muddin ka ji ciwo a kafa, kwayan cuta zai iya shiga kuma sai ya kawo damuwa. To amma a cikin lura da kafa akwai wani babban abu da yake da mahimmanci sosai, shine irin takalmin da zaka saka. Irin da takalmin da zaka sa, ka tabbatar na ɗaya shine ita outer sole ɗin tana nan flexible, tana iya lankwasuwa kuma tana da ƙarfi. Me yasa ake so ta zama flexible? Don ka iya tafiya da shi, kuma ta zama very light, kuma tana da ƙarfi. Don in tana da nauyi sosai, za ka gan cewa mai ciwon shuga yana samun wahalan tafiya. Don san cewa masu ciwon shuga waɗansu suna da raɗaɗi, kafansu yana nauyi, balle a kara wani nauyi. Banda haka kuma ana so ya zama very stiff, don ko mai ciwon shuga ya taka kaya ko kusa, bare iya shiga ya ji mishi ciwo ba. Na gaba kuma, inner sole inda kafan take ke zama a kai ya zama very smooth kuma da laushi, yadda ba zai kawo tarin ruwa ba. Kusan tarin ruwa wani lokaci yana fashewa sai kawo ciwo. Banda haka kuma, a tabbatar takalmin ita yasun kafa ba ta fita. Muddin yasun kafa tana fita daga cikin takalmin, kagan kana hasarin in ka ci tuntuɓe ka samu ciwo. Ta zanna a cikin takalmin. Takalmin kuma a tabbatar cewa ana iya adjusting ɗin shi, ba wai kawai yana nan yadda yake ba, iya adjusting ɗin shi bisa ga yadda mai sawa ke ji a kafansa. Banda haka, ciwon shuga ya tabbatar cewa takalmin nan da yake amfani da shi baya da hanci. Duk takalmin da yake da hanci kamar haka, akwai hasarin cewa tsakanin babban yatsa da wanda yake bin sa za a samu ciwo a kai. Ka tabbatar takalmin da kake sawa bai matse ka ba, don in ya matse ka, jini bare iya sauka zuwa kafanka ba, ya zama daidai da kai. Kuma in yayi yawa sosai, zaka gan cewa kana samun kanka a hasarin faɗi, kuma mai ciwon shuga in ya faɗi, ka gan bai dace haka. To safan da za a sa, a tabbatar safan ba na nylon bane wanda yake matsewa. Kai mai ciwon shuga ba za ka iya amfani da ita safan da take matse kafanka ba, don shi iya sa cewa jini baya sauka kasa. A yi amfani da safa daga cotton, pure cotton. Wannan ba zai matse ka ba kuma ba zai sa yawan zufa a kafan ba. Irin wannan ne takalmin da ake so. Ya yi daidai ga yadda na yi bayani. Na ɗaya shine kun ga outer sole ɗin yana da very thick, kuma kun gan cewa baya da hanci, kuma kun gan cewa yana da wurin da za na adjusting. Banda haka kuma cikin shi zaka gan very soft, yadda mai ciwon shuga ba zai samu ciwo ba. So irin wayannan ne zaka iya amfani da shi. In kana da mai gyaran takalminka da yake yin takalma, zaka iya nuna mishi wannan don yayi wanda ya dace maka da zaka yi amfani da shi. Amma ku sani cewa mai ciwon shuga, kar ka sa cover shoe wanda ya matse ka, irin wayannan babu kyau. Mai ciwon shuga ma ba zancen sa heels. Duk takalma banda sa irin wannan slippers din, bai dace maka ba. Duk wayannan takalman ba za su maka ba. Ka tabbatar ka sa takalmi yadda na yi bayani, musamman wanda sun fara samun raɗaɗi a kafa, wanda kafansu ba su jin komai ko yana nauyi. In baka ɗauka wannan matakin ba, in ka ji ciwo wani lokaci ma ba za ka san ka ji ciwo ba, sai ya kawo babban illa. Ina da fatan cewa za ku lura da kanku, ku lura da kafanku.